Bidiyonmu na yau ci gaba ne akan shirinmu na Asma'ullahil Husna, kuma za mu yi bayani ne akan sunan Allah Al'azizu. Wannan bidiyon yana iya yin tsayi domin me? Muna son mu kawo fa'idoji masu yawa akan wannan suna na Allah Al'azizu. Alal misali, za mu ba da fa'idan samun soyayya da mallaka ta hanyan roƙon Allah da wannan suna nasa Al'azizu. Sannan za mu ba da fa'ida na samun biyan buƙata da samun wato tasiri. Samiul Alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa bihi nasta'in wa huwa khairun nasirun wa mu'in. ‘Yan uwa masu daraja, masu bibiyan wannan channel taku mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tasha da muke muku bayani dangane da lafiyanku, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa game da faɗakarwa. Idan wannan ya daidai da irin shirye-shiryen da kuke buƙata, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, hakan zai sa ku riƙa samun kyawawan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kamar yadda aka sani kuma muka saba a wannan tasha mai albarka, muna kawo muku shirin nan na Asma'ullahi Husna, kyawawan sunayen Allah, wanda Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa cikin Alƙur'ani mai girma, walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Yana da kyawawan sunaye, ku roƙe shi da wannan sunaye ya karɓa maku, ya biya muku buƙatunku. Kuma mun ɗauko sunayen nan ɗaya bayan ɗaya, kowane suna muna bayanin wato fa'idanta da sirrinta da yadda za a roƙi Allah da wannan suna a samu biyan buƙata. Kamar yadda muka ɗauko a tsarin wancan sura na wancan aya na cikin suratul Hashar, huwallahu allazi la ilaha illa huwa malikul quddus salamul mumin muhaimin azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Wanda a jiya mun yi bayanin sirrin sunan Allah al-Muhaimin. Yau da yadda Allah Subhanahu wa ta'ala za mu yi bayani ne akan sirrin sunan Allah Al-Azizu. Al-Aziz yana nufin Allah mabuwayi ne kuma Allah masani ne akan komai, shine wanda ya san duk wani abin da yake ɓoye da abin da yake bayyane. Tana da fa'idoji sosai. Malamai sun yi bayanin yanda za a iya yin azkar ko mu ce wuridi na wannan suna na Allah ya Azizu a samu biyan buƙata, wanda kamar yadda muka faɗa a farko za mu kawo muku wa'innan fa'idojin ɗaya bayan ɗaya da izinin Allah Subhanahu wa ta'ala. Da farko yake cewa wuridin limarifatul ulumul gariba. Idan kana son ka san ka samu wato Allah ya maka baiwa na baƙin ilimin muka, misali ilimin top, ilimin magunguna, ilimin technologies, ilimi dai ka riƙa samun ilimi wanda ba ɗabi'i ba, ba wanda sai ka je makaranta ba. In kana son irin wannan ilimin, to ka riƙa wuridin wannan suna na Allah ya Azizu ƙafa 94, that is 94. Kuma ana son alal aƙalla za ka yi tsawon kwana 40 kana wannan wuridi. Domin me? Da niyyan kana son Allah ya baka ilimi, ilimi na algariba, ilimin technology, ilimin magani, ilimi na kimiyya da fasaha, ilimin gano sabbin abubuwa. To sai ka riƙa zikirin sunan Allah ya Azizu har tsawon kwana 40. Wani lokaci ake son a riƙa wannan zikirin? Ba da tulu'u shams. Ana son bayan rana ya fito sai ka fara wannan zikiri ɗin. Daidai lokacin aka fi so ga wanda yake son ya riƙa samun baƙin ilimin muka. Har wa yau daga cikin fa'idodin ya Azizu, Dama mun faɗa zan ce za mu ba da fa'ida da yawa. Linailil matalib, idan kana da wasu buƙatu ko kana neman, kana da wasu buƙatu a wurin Allah, za ka iya yin zikirin wannan suna na Allah ya Azizu ƙafa 12,000. Domin me? In kana da wata buƙata ta musamman da kake son Allah ya biya maka, za ka iya yin zikirin wannan suna na Allah ya Azizu ƙafa, ko in ce 12,000. Ba'ada salati subhi aw maghrib, bayan sallan asuba ko bayan sallan magariba. Idan za ka yi zikirin, ana so makashufin ra'as, ya zama kanka ba tare da ka sa hula ba, mutadarri'an bakiyan, ya zama kana ƙanƙantar da kai ga Allah kana kuka. Alal aƙalla wannan 12,000 ɗin da za ka yi, ka yi tsawon kwana 12 da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Malam ya ce fala fayanalu matalabahu duna shak, za ka samu biyan buƙata babu shakka a ciki. Wato tabbas da za ka yi tsawon kwana 12 kana zikirin sunan Allah ya Azizu, ya Azizu a kan wata buƙata ta musamman, to da izinin Allah, Allah zai biya ma wannan buƙata ɗin. Kuma ana yi ne ƙafa 12 ko bayan sallar asuba ko bayan sallan magariba. A kan buƙata mai muhimmanci sai ka yi 12,000 tsawon kwana 12. Har wa yau ya ce cewa man ƙala marratan fil majalisar wahida, wanda ya yi zikirin ya Azizu 20,000 a zama ɗaya. Amma wannan ba ya Azizu kawai ba ne, yana cewa ya Azizu wa ya Latif, kana ya Azizu ya Latif, ya Azizu ya Latif, to an ma fi samun gaggawan biyan buƙata. Ma'ana in dai kai zikirin 20,000 a zama ɗaya kana ya Azizu ya Latif, da izinin Allah, Allah zai biya ma buƙata da gaggawa. Ya ci gaba da cewa man dawwama ala zikir ya Aziz, duk wanda ya dawwama yana yawan yin zikirin ya Aziz ƙafa 750 ko ƙafa 830 kowane rana, to zai samu fa'ida mai yawa. Wannan kaɗan kenan daga cikin zikirin ya Azizu da irin fa'idan da yake da shi wajen neman biyan buƙata. Sai abu na ƙarshe, kamar yadda na yi alƙawari, wannan suna na ya Azizu ana yin zikirinta domin mallaka, domin samun soyayyan wani. Wata kake neman aure, kake son ta so ka sosai har ta yadda ta amince ka fito ku yi aure, za ka iya yin wannan aikin da zan yi bayani yanzu. Ko a'a, wani kike son ki aura, kike son ya fito da maganan aure, za ki iya yin wannan zikirin. Ko a'a, ubangida kake da shi, kake son ka mallaka ku ji daɗin mu'amala tare da shi, za ka iya yin wannan zikiri da zan yi a yanzu. Ya ake yi? Shi ne Ayatul Kursi ake karantawa ƙafa 25. Amma kowace ƙafa ɗaya ta Ayatul Kursiyu za ka yi zikirin ya Azizu ƙafa 100. Ma'ana misali, idan ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi izni, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu samawati wal ard, wa la ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Sai ka fara ya Azizu, ya Azizu, ya Azizu har kai ƙafa 100. Sai kuma ka ƙara ci gaba, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Haka dai za ka yi, in kai ɗaya ka yi Azizu 100, in kai ɗaya ka yi Azizu har ƙafa 25. In ka gama sai ka roƙi Allah ya mallaka ma zuciyan wanda ya soyayyanka a zuciyan wanda kake son ya so ka akan halas. Addu'a ne, roƙon Allah ne. In kai haram ko kai dan kai zina, ba za ka samu biyan buƙata. Wannan kenan daga kaɗan daga cikin fa'idojin wato zikirin, ko in ce roƙon Allah Azizu ko ya Azizu. Wannan kaɗan daga cikin fa'ido. In kun ji daɗin wannan bidiyo, kar ku manta ku danna mana like, sannan ku yi sharing ɗin, saboda mun yi ne saboda jama'a su amfana. Ga wanda muka yi magana bai gane ba, za ku iya mana tambaya daga ƙarfe 8, ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 4 na yamma. Tambaya, ka mana bayani, ka ce mun ji bidiyon ku da kuka yi magana akan kaza, amma abu kaza ba mu gane ba. Kar ka zo WhatsApp ka ce mana malam ba maganin soyayya ko malam ba maganin kaza.
Ba ma ba da magani a WhatsApp, amma muna amsa tambaya akan abin da muka. Sannan in mutum na son maganin mu ko yana son ya yi wata alaƙa da mu, zai iya mana magana kai tsaye. Ba sallama ba, a'a, ya mana sallama, ya gaishe mu, ya ce ga abin da nake so mu yi da ku. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ku zama lafiya.